Shi ne ke maka komai.
Honorable Kamilu Abdullahi mai gida ɗaya ka wuce dubu.
Taragon jirgi mai ƙarfi, uban gida da
Masoyana, aminaina, 'yan jaridu, coordinatoci da dukkanin masoya a duk inda kuke, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, mun yi nazarin mu kira wannan taro na wakilai daga cikin al'ummarmu domin mu sanar da ku halin da muka tsinci kanmu a wannan tafiya da muka yi ta Tinubu Vanguard 19 Northern State and Abuja a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Dukkanin ku shaida ne, kowa ya san wace irin gudunmawa muka bayar, gudunmawar da muna ƙalubale a kanta. Babu wani mutum kowaye shi da ya isa ya ce ya yi abin da muka yi domin tallata mai girma shugaban ƙasa. Mun yi ne kuma domin mu tabbatar da cikakken soyayyar mu a gare shi ba tare da mun karɓi sisin kwabo daga gare shi ba. In kuma da wanda yake ganin ya yi abin da muka yi, to muna ƙalubalantarsa. Yana ɗaya daga cikin mutum huɗu da za mu faɗa. Mutum na farko, wanda yake ko daman ya fake da takararsa ne ya yi abu ya nuna Tinubu ya masa gudunmawa, amma ya yi ne don takarar da yake. Mutum na biyu, wanda yake ya je ya karɓi kuɗi a gurin mai girma shugaban ƙasa, saboda haka ya zo ya yi abin da ya yi, amma fa ya yi ne da kuɗin da ya karɓa. Mutum na uku, ta iya yiwa a gwamnati yake, ya samu kuɗin gwamnati, saboda haka ya yi amfani da ita domin ya yi abin da ƙila zai nuna ya fi namu. Mutum na huɗu shine ko ya samu ɗaurin gindi a gurin gwamnatin da take kai, walau a jiha, walau a wajen iyalan yayin shugaban ƙasa. Amma in dai mutum sirgin haddan ne wanda ba ɗan takara ba ne, baya kuma ɗaya daga cikin wancan mutum hudun, to kowaye shi a arewacin Najeriya bai yi abin da muka yi ba. Saboda haka lokaci ya yi da ya kamata mu kira ku a matsayinku na wakilan al'ummarmu, mu sanar da ku halin da ake ciki. Sanin kowa ne, mu muka fara yin taro a jihar Kano, muka tallata manufofi na mai girma shugaban ƙasa ba tare da singil kwabo na kowa ba. Abin da zai ba ku mamaki da takaici, a lokacin da muka kira wannan taro ko muka samu wata dama da aka zo ake ganin mu ne idan mun shiga tafiyar Bola Ahmed Tinubu zai iya cin Kano, zai iya cin Arewa, muka kuma karɓa muka taho. Mu muna tunanin a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano da ake tutiya, jagororin suke tutiya sun fi kowa nuna wa Tinubu ƙauna, ba yadda ba mu yi ba a ba mu ko da gurin da za mu yi taro. A buƙatunmu ba mu kai wa kwamitin da muke tattaunawa da su a matsayin wakilan gwamnati buƙata ko da ta kuɗi naira ɗaya ba, domin mu a lokacin in maganar kuɗi ce, da mu da masoyanmu mun yadda mu kashe, domin muna tunanin za a haifar da Najeriya mai kyau. Saboda haka muka fito muka nemi abu uku a wajen gwamnati. Abu ukun nan da muka nema shine venue, ma'ana gurin da za mu yi taro, sai masaukin da za mu sauƙi jama'ar mu daga 19 Northern State and Abuja, sai kuma security da za a baiwa mutanen mu kulawa domin mu yi taro lafiya mu gama lafiya. Amma abin da zai ba ku mamaki, ko ɗaya ba a yi ba, ko ɗaya ba mu samu ba. Amma saboda muna da kishin abin, muna da son tafiyar, muna da son mu ga cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, saboda muna kyautata masa zaton alhairi, muka zo muka yi amfani da duk wata damar mu, muka tabbatar mun yi taro na nasara, wanda duk wani wanda yake tunanin ya taho tafiyar Tinubu a cikin kaso 100 a jihar Kano ko wani yankuna na Arewa, wallahi za mu iya da ƙirji mu ce mu muka ba da 99% na buɗe ƙofar nasarar mai girma Bola Ahmed Tinubu. Kowa ya sani, bayan mun yi taro, ofis ɗinmu sai da ya koma tamkar shi ne ofishin jam'iyyar APC. Ba abin da muke sai karɓar ƙungiyoyi, ba abin da muke sai wayar da kai, ba abin da muke sai yaɗa manufofi.
Na jam'iyyar APC da dukkanin 'yan takarkaru na jam'iyyar APC a kowane mataki. Kowa ya sani, saboda kishinmu da APC, wani zai zo ya ce shi yana yin shugaban ƙasa amma baya ɗan takara kaza. Za mu ce idan ba APC kake gaba ɗaya ba, ba ma tare da kai. Amma ba mu san inda gizo ke sakar ba. Duk da wannan ƙoƙari da muka yi, har yanzu ba mu ji wani abu ko da na kalmar yabawa ba. Amma ba mu sani ba ko sitatin riganmu ne bai kai a yi da mu ba. Amma wallahi ina so in gaya wa kowaye, duk ƙanƙanta allura ƙarfe ce. Kuma wallahi ko a barkono iduhu ya fi kowanne yaji idan ya shiga idon kowaye. Saboda haka ina so in sanarwa da dukkanin jama'ar mu a duk inda suke su sani manufar mu ta siyasa, mun shiga ne da kyakkyawan niyya, saboda mun yarda cewa ko kana so ko baka so, sai mutanen kirki sun shiga siyasa za a samu gyara a cikin al'umma. So mun shiga kuma don ɓacin ran wasu ba za mu daina ba. Sai dai fa a sani, duk hannun da ya baka dama ka zama, wallahi idan baka taimake shi ba, shi zai baka dama ya kada kai. Kuma ba ma sharkar kowa, domin ido bai ci ba, ba zai ji kunyar kowa ba. Ina so kowa ya sani, dukkanin jama'ar mu, duk daga lokacin da aka yi harkar takara har zuwa yau, idan har an iya ganin Kamilu Mai Ganji ya iya wani mutum wani abu, to a sani muna yi ne kamar yadda muka saba da abin da Allah ya hore mana. Amma mu naira ɗaya ko wani abu da za a ce ya zo daga gwamnati domin mu baiwa al'ummar mu, babu wanda ya taɓa yi da mu, babu kuma wanda ya taɓa bamu. Saboda haka kowa ya san wannan. Abin takaici, a cikin ƙoƙarin samun nasarar wannan gwamnati, akwai al'ummarmu na jihar Zamfara wanda yake a cikin jagorori na mu'amalar mu, muna da jagorori masu yawa a wannan jiha da muke kallanta, muna da alƙibla mai kyau. Amma ƙasa da minti 30 daga kidnapping ɗin bayan Allah nan, ba yadda ba mu yi ba tun kan a yi za a yi duk connection da za a yi a ƙwaci mutanen nan. Amma Allah cikin hikimarsa ba a yi abin da ya dace ba. Mutanen nan sai da suka yi kwana 11 suna shan mummunan azaba, wanda wannan azaba ta sa wasu a cikin su sun nakasa. Kuma duk da haka sai da muka yi amfani a cikinsu, wasu ka sai da gonakinsu, wasu ka sai da gidajensu, mu muka yi amfani da abin da Allah ya hore mana muka iya biyan kuɗin fansarsu muka karɓo su. Kuma har zuwa yau yake wannan magana da ku, jagorori da yawa musamman na jihar Zamfara sun san halin da waɗannan bayan Allah suka shiga, amma babu wanda ya iya taimakon su da koda kwanan shinkafa har yanzu da yake wannan magana da ku. Saboda haka ina so ku sani, ana yin sallah dan lada. Allah da ya halicce mu da kansa, in ya ce ko me kai ba zai baka lada ba, ya isa, ya cancanta, domin halitta ka kawai da ya gama maka komai. Amma Allah ya ce in ka bauta mun zai baka sakamako kowane irin alheri idan kai. Saboda haka mun bauta President Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC da duk wani ɗan takara. Mun yi shiru ne kuma muna yin haƙuri saboda mun fuskanci kowane irin ƙalubale, amma mun yi haƙuri ne saboda kyakkyawan tunanin cewa a tarihi shugaban ƙasa ana kyautata masa zaton cewa baya raina masoyi ko baya wofantar da wanda ya taimake shi. Amma ba mu san inda gizon ke sakar ba. Muna ji da kunnenmu da hankalinmu wasu na ta surutun su ne Kano ko su suka kawo Kano. Amma lokacin da ake son a fara nuna wa duniya Tinubun ake yi, an rasa wanda zai iya zuwa ya fara yin taro a Kano sai mu. Sannan 'yan kwaikwayo suka biyo baya da ɗaurin gindin da suke da shi a gwamnati, suka duka nuna su ne suka isa. Amma su sun sani mu muka yi abin da ya dace ba su ba. Saboda haka ina son amfani da wannan dama in sanar muku ko in ji daga gare ku, dukkaninku kun san ɗawainiyar da kowa ya yi a cikinku, domin gudunmawa ba iya ni kaɗai ne ba. Dukkaninku nan ba wanda bai yi abin da ya dace ba, saboda ana tunanin za a samu ingantacciyar rayuwa ta gobe, a samu damar da za a zo a ci gaba da hidimta wa al'umma, a ci gaba da sauya rayuwar mutane ta hanyar da ta dace. Amma abun mamaki, har yanzu babu wani abu da ya kasance. Saboda haka ina so in ji daga gare ku, shin kuna ganin Za mu ci gaba da biyan da bin wa'inda ba su san darajar mu ba, ba su san mahimmancin ayyukan da muka yi ba, ko kuma duk ƙoƙarin da muka yi ba mu isa ma a kalle mu a mutanen da za a yi bayo kyakkyawar makoma domin amfanin al'ummar mu ba. Kuna ganin cewa mu bar masu layin su, mu nemi mafitar da ta dace da al'ummar mu da manufar mu ta shiga siyasa, manufa ta inganta rayuwar al'umma, kawo ci gaba da samar da al'amura na alkhairi ga kowa, wanda ƙasa za ta dawo haicinta, a samu zaman lafiya, a samu tsaro, a samu ingantuwar tattalin arziki da ayyukan yi ga mata da matasa da dukkan al'ummar ƙasa gaba ɗaya, a inganta ayyukan noma da kiwo da dukkan abin da ya kamata a yi domin inganta rayuwar al'umma. Kun amince mu nemi wannan mafitar?
Mai tafiyar ka a sai tagewa.
Mai gamji Ubangida.
Kamilu yau daɗa ka zama kainuwa.
Ni Zari Abdulrahman Shu'aibu Kabo, coordinator na Abuja, da ni da dukkanin jama'ata muna tabbatarwa da wannan tafiya cewa duk wajen da mai girma jagoranmu ya nuna mana ya ce mu tafi, muna nan tare da shi 100% insha Allah.
Allah.
Kainuwa.
Daga dai mai gamji tun da ka dula.
Ya iso.
A gida al'ummar mu maza da mata da muka tattara a wannan wuri, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan da muka zo lafiya, Allah ta'ala ya mai da mu gida lafiya. Mai magana dai kamar da aka ce, ɗan ƙaramin su kuma babban su, Kaduna State Coordinator Tinubu Vanguard. Kamar da magabata suka faɗa, jawabin mara aka ce in yi, to zan yi hadda tsokaci a ciki. Shi dai an ce Juma'ar za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. To mu tamu Larabar ta yi baki baki kirin. Kun ga alamun ciwon Juma'a ba za ta yi mana kyau ba. Mun yi tafiya, tafiya ta mutunci, tafiya ta arziki, mun sai da ranmu, mun talatar da kanmu, mun shiga kwazazzabai, mun shiga ramuka, har mun ji an ce da mu kun ga can kulle kabilar Turji na can gurin. Ina ganin har yau ina fatan Mama Talata mu koma Zamfara, amma ta ce ba za ta je ba. Amma da gaske mun ba da gudunmawa, mai gidanmu ya kashe dukiyarsa da lokacinsa. Yau Tinubu Vanguard mun zama mu ne ni a rako ma baya. To amma alhamdulillah, saboda Allah na tuba, ai an ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Lokacin yayi, Allah ya dawo da mu gabar da za a karya. Mu kuma sojojin gidan Kamilu Abdullahi Abubakar Mai Gamji a tsaye muke, ba ma bacci. Yadda kullum yake tsaye, yake tsaye wata saboda mu, mu ma haka muke bin sa. In yayi ta mu sai da asuba, in ya kwanta sai mu tashi tsaye. Magana na gaskiya, ƙarƙashin ƙungiyar Tinubu Vanguard, ƙarƙashin jagorancin Comrade, ni na fara sa mai suna Sardaunan Matasan Arewa, sai kuma zama Sardaunan Ɗalibai. Ranka yadda ina gaba za ka manta ba. A Zamfara, a Shinkafi, gidan Mahmudu Ali Shinkafi, ana comrade, ce a'a, daga yau sunansa Sardaunan Matasan Arewa. Sai Allah ya hukunta, sai ya kira ni ya ce, "Abdul, fatan da kamai na zama Sardaunan Ɗaliban Arewa, kun gana ci riba." Saboda haka ina ƙara tabbatarwa da mutanen da ke ciwon tafiya cewar da ni da al'ummata da muke ƙarƙashin wannan ƙungiya a jihar Kaduna, muna nan a cikin ta shiga sojan badakari, muna nan daram dam dam dam. Duk inda mai gida ya ce ga alƙibla, muna ciki. Saboda buƙatar maje haji sallah, babu amfanin baɗi bare. Idan ka je ubanka isa ki uwarka ko uwarka ta mutu, sai aka ce auro ta mata, ce ba ta saka koma gefe. Kana nan in dai kai ne babba a gidan, sai ta nemo ka. Kafin nata yan su girma, kai ka girma har kai aure, mata ka ta tuka tuwo, ko ba komai sai an san mata ta ci arzikinka. Saboda haka mai girma comrade mutum ne mai abubuwa guda uku: yana da haƙuri, yana da amana, yana da gaskiya. Idan ka riƙe wani abubuwan guda uku, za ka zauna lafiya. Don haka wannan mutum yayana ne, Ni a shekaru ya goce ni, amma na zama kamar ɗan uwa, aboki. Ban taɓa ɗaukar shi abokin siyasa ba. Wallahi tsakani da Allah, abin da nake so wa kaina ina so wa Kamilu. Na kan faɗa, idan har a ce ni yau ni Abdul za a bani dama in sauke shugaban ƙasar Najeriya, a ce Kamilu ne, zan ce zo ka tafi. Saboda haka ina roƙon mu mu ɗaura ɗamara, mu ja ragamar wannan tafiya. Waɗanda suke gida, mu tabbatar musu cewa mun fa tsokano gidan rina, kuma rinan nan za ta yi harbi, saboda lallai 2027 ɗin nan za mu kawo sauyi da canji a arewacin Najeriya da ƙarfin ikon Allah. Ba za mu ƙara yin tafiya irin tafiyar wa'yancan da muka yi ta baya ba. Ko ina mai gamje ce ku zo mu je, kar ku yi shayi. In ya leƙa ya hango, na tabbata in ya dangwalo zuma da yatsu guda biyar, ɗaya zai lasa, hudun mu zai ba mu lasa. Saboda haka ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan tsayuwar mu ta nan yau Allah ya sa ta zama mabuɗin alheri a gare mu baki ɗaya. Kuma ina ƙara tabbatarwa da gida, mu fa daga nan inda muke babu gudu ba ja da baya. Mun ji mun gani, za mu yi duk inda mai gida ya ce mu tafi. Assalamu alaikum.
Kai
Mai ƙarfi uban gida ɗaya ka wuce dubu.
Kuma muna alfahari da kai. Bari Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙarfafa ka, ya ci gaba da ɗaukan ka, ya fifita ka akan wa'inda suke gani kamar kai ba za ka fifitu ba. An yi amfani da kai da jama'anka da mu gaba ɗaya, wanda hakan ya zama mana abun fushi, amma ba za mu nuna fushinmu ba, saboda kai jagora ne, kuma ka nuna mana hanyar da ya fi dacewa mu nuna kokenmu. Shi ya sa muka samu kasancewa a yau, rana kamar ta yau, mu gaya ma cewa duk hanyar da ka bi, da mu da ni da mutanen North East muna tare da kai 100%. Muna da mazaɓa guda 24,600 a North East, kuma ina tabbatar ma cewa wayannan mazaɓun suna tare da kai. Duk abin da kace a yi, shi za a yi. Ina mai farin ciki, al'umma Tinubu Vanguard gaba ɗaya da muka samu kasancewa wannan wurin, ina marabtan ku zuwa wannan wuri, kuma ina so ku san cewa jajircewan ba zai faɗi ƙasa a banza ba, kuma Ubangiji Allah zai share mana hawaye a cikin wannan tafiya. Mu mutane ne masu haƙuri, ba a bamu ba mun yi, balle a ce wani ya nuna yana kaunan mu, ai dole mu abin da muke da shi kuma za mu goyi bayansa da shi kamar yadda muka yi tun farko. Kuma ba wanda ya cire ₦5 ya bamu domin mu yi Tinubu har kama rana ta yau. Kuma muna nan muna kan bakanmu, ba mu ki nuna kanmu da tawagan Tinubu ba har kama rana ta yau. Amma ina mai tabbatar muku cewa duk inda Honorable Kamilu Abdullahi Mai Gamji ya ce nan hanyar za mu bi, to nan muka yi. Kuma ina so in shaida muku haƙurinku Allah yana gani, kuma na ba da gaskiya Allah zai share mana hawaye. Manyan bakinmu da muka samu kasancewa a wannan wuri, ina marabtan ku, kuma ina nuna muku shaidar godiya na musamman domin zuwan ku wannan wuri. Bari Allah Ubangiji, yayin da za mu kammala wannan taro, ya mai da kowane mutum da ya tako zuwa wannan wuri gidansa lafiya. Na gode. I remain Comrade Jonathan, North East Coordinator.
Alhamdulillah, mun ji jawabi daga babban coordinator na Northwest gabaki ɗaya.
My DG, aminina, abokina, mai gidana, Honorable Abdullahi Mai Ganji, manyan baki, coordinators, mamanmu da kuma tawagarmu, masu girma, masu mutunci, 'yan uwanmu wanda suke jagorantar matan 19 Northern States gaba ɗaya, manyan mutanenmu da suka zo wannan wuri, assalamu alaikum. Sunana Barista Sulaiman Balarabe na Yaya, AIG retired, kuma ni ne director legal na Tinubu Vanguard daga baki ɗaya Najeriya nan headquarters. Ina headquarter Abuja, amma zuciyata tana nan gida a Kano. Kullum ina tare da mai gidana, Honorable Kamil Mai Ganji. Ko ba na nan physically a jikina, to zuciyata tana nan a wannan gida, kuma tafiyar wannan bawan Allah ita nake tare da ita. Duk da yake ina can federal din, amma ina tare da wannan bawan Allah kuma da dukkan al'ummarmu da suke a nan wuri. Duk abin da ake yi a cikin wannan ƙungiya tamu ta nan, ina sane da ita, kuma nakan ba da shawarwari ko ina nan ko ba na. Ifa wannan taron ma na yau ɗin nan ya nemi shawarata, kuma alhamdulillah na ce a zaɓi wannan rana ce don kowa da kowa ya samu halatta. Kuma alhamdulillah ga coordinator mu na North East, shi ma Allah ya kawo shi, sauran coordinators ma gaba ɗaya sun zo. To alhamdulillah, zaɓar wannan rana ya yi mana muhimmanci. Kuma kamar yadda sauran masu jawabi suka faɗa, suka yi bayani a kai, mamanmu Mama Talatu da shi Honorable Jonathan, ko ina, ko da yaushe, kowane lokaci, kowace yanayi, kuma kowane irin hali ake ciki, muna tare da wannan bawan Allah, Honorable Kamilu Mai Ganji. Ni cikakken shaida ce game da irin wahalhalun da muka yi. Wannan Tinubu Vanguard da ka ganta muke tare da ita tun 2016, kafin ma mai girma shugaban ƙasa ya fara ma tunanin shiga APC, ko kuma sun shiga amma dai ba ruwan shi, yana neutral, muke tare da su. Domin ni ina tare da ɗiyar shi wadda kowa ya sani a nan, Folashade Tinubu. Tun a wannan lokacin muke tare da ita, kafin ma su zo harkar siyasa muna tare, muna harkokin arzuka da ita. Amma me ya faru? Mun sha wahala. Wannan bawan Allah da ƙarfinsa da dukiyarsa da mutanenmu gaba ɗaya, kai har ma mun shiga wasu haɗarurruka da yawa a cikin wannan tafiya. Amma yanzu me ya faru? To, sauran dai bayani yana gare mu baki ɗaya. Sannan kuma mun ɗauki aniyar cewa daga yau ɗin nan, ko ina, kowane wuri Honorable Kamilu Abdullahi Mai Ganji ya ce a shiga, haka za mu shiga gaba ɗaya. Idan mu ma rufe za mu shiga gaba ɗaya. Rufe ido za mu shiga gaba ɗaya, ba ma sai mun san wurin ba, kawai a je kawai. Mun ba da abin da cewa mun ba da ra'ayinmu da zuciyarmu cewa a shiga kurin. To alhamdulillah, na ji matuƙar farin ciki da haɗuwar mu a nan, kuma za mu ci gaba da haɗuwa irin waɗannan haɗuwa har sai mun ga inda Allah zai yi da mu. Saboda shi wannan bawan Allah zuciyarsa kullum shin ba abin da zai samu ba, me zai yi wa al'umma, me zai yi wa mutanen shi, me zai yi wa duk wanda suke tare da shi. Ba wai irin mutanen da za su ce ni me zan samu. Inda yana neman abu zai samu ne, ai ga su ƙofofi buɗe suke da yadda zai samu shi kansa ya manta da kowa da kowa. Wannan bawan Allah ba zai manta da kowa ba, ba zai manta da mu ba, ba zai manta da duk wanda ko mai shusha yana da yake cikin wannan tafiyar. Muna tare da shi, da masu yankan farce muna tare da su gaba ɗaya. Kuma kowa ya aka samu dama sai an taimaka mashi, kowa ya aka samu dama sai an taimaka masa cikin wannan tafiya tamu. Muna mana barka da zuwa, kuma muna fatan alhamdulillah Allah ya mana jagoranci, ya nuna mana alƙiblar da za mu shiga wanda za ta fitar da mu.
Comrade ke girgiza 'yan maza.
Mai gida, wallahi duk inda ka ce mu tafi, duk inda ka ce mu tafi a 19 Northern State, daman mai shugabanmu Northern Coordinator ya yi bayani, Mu a shirye muke da mu tafi. Kamar yadda da mai gida ya sani, ni ne ciyaman na ƙungiyar Katsinawa da Daura Masana Kano, kuma ni ne ciyaman na Katsinawa na Dukku Ɗakin Kana. Saboda haka da Kano da Katsina duka tamu ce, kuma dukkanin al'ummarmu inda duk Kamilu Abdullahi Mai Gamji, DG General 19 Northern State, to in Allah ya yarda, kamar yadda mai gida ce za a rufe ido, to mu sai mun daura ido ma mu tafi, don saboda ban ga dame, ban ga amfanin baɗi ba rai ba. Already mu a makance muke. Saboda haka a ina ma kowa fatan alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wanda suka zo daga nesa da kusa, Allah ya mai da su lafiya. Amma mu da mun zuciyarmu Kamilu Abdullahi Mai Gamji kawai muke jira ya ci kulle mace mai
Mulki. Jawabanka sun taba zuciya ƙwarai, kuma ina mai jan hankali ga magoya baya, mu sani cewa wannan taro fa wakilai ne kawai, jagorori ne aka tara. Idan da a ce mai gida girgiza ya ce kowa ya fito, to fa wannan hall ɗin fa ya yi kaɗan. Ina ga filin bal guda biyu ma ya yi kaɗan, saboda a jama'ar da Allah ya wa mai gida, jama'arsa tamkar dambu suke, akwai su da yawa ba sa jin.
Waje tsayayye Kamilu gwarzo ne shi mai juriya.
Injiniya Arewa gaba ɗaya.
Waɗanda su suke kusa da shugaban ƙasa, na san kuma wannan sako zai isa gare su. Yana da kyau kamar yadda suka yi zobe jikin shugaban ƙasa su dinga haska mai suwaye suka mai hidima ba tare da ko sisinsa ba, suwaye ya kamata a ja su a jiki domin su ƙara bashi gudunmawa, nasarar da ya samu a daɗa ninka ta. So kamar su Honorable Kamilu Abubakar Abdullahi Mai Ganji, wanda suka yi hidima ba tare da ko sisin shugaban ƙasa ba, ba wanda ya taimaka musu ba komai. An shiga tsiratsi zuwa Zamfara nan, an yi kidnapping ɗin mutane a cikinmu, an wannan ɗinsu ba tare da ko sisi ba, ba taimakon komai. To ya kamata a duba wannan lamari. Sannan kuma mu al'umma, al'ummar gidan shi da kwamiti na gidan shi baki ɗaya da ma jagorori na kowane state da local government, wallahi a makance muke yanzu. Duk inda ya ce mu je, muna tare da shi. Duk wanda ya ce mu 'ya'ya ne, ya ja mu a jiki domin a yi aiki da mu, to a shirye muke fa. Ba za mu duba cewa mun yi wahala ba kaza ba, za ma mu tsaya mu wannan ba. In sun kira mu an nemi a yi sulhu, to a shirye muke. Amma in ba a nemi sulhun nan ba, duk wanda ya kira mu ya ce mu je, to a shirye muke, muna tare da shi 100%. Sulhu kuma in ba su ba mu abubuwan da muke so mun gindaya musu ba, wallahi ba ma tare da su. A shirye muke. Don haka 100% waɗanda suka zo muna musu sannu da zuwa.
Rabbi sa ahali da sahaba har ne da Kamil gashi da kwarjini.
Injiniya Arewa gaba ɗaya.
Mun je mun tsugunna mun tashi. Gaskiya ne, duk abin da mutane suka faɗa gaskiya ne, babu ƙarya, amma kuma ba a kalle mu ba da idon rahama. To yanzu ba an ce dan me ake sallah? Dan a samu lada. Ko shi ba Fulatani da yake kiwon shanu, ba fa shanun yake kiwo ba, mutane ke kiwo. Saboda haka abin da nake so da al'umma su tabbatar su yi kuma nazari a kansa, Kamilu Mai Gamji, wallahi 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 Allah ke ya cika ɗan halal, ya cika cikin uwa da uba, ya kuma tabbatar mana shi ɗan cikin uwa da uba ne, ba ɗan gargada ba ne, ba ɗan yanku wanke ido ba ne, ku zo ku same mu wuri kaza, ba irin su ba ne. In ya ce ka zo ofis, za ka zo, za ka same shi. In ya ce gida, za ka same shi. Yana da haƙuri. Amma fa shugabanmu, ka fa tsaya ka ji da makarrabanka da ka aje gefe-gefe wanda ba za su iya hana a yi maka tasau. Yanzu ba hankalinmu ya dawo. Tinubu, ka tabbatar da cewa na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, rantsuwar musulmi, wallahi wallahi in baka tsaya akan wannan yaron ba, to za ya baka mamaki. Mamaki za a baka wanda baka taɓa sani ba. Saboda mu mun zama mabirkici. In za ka tace kamu, dole sai ka nemi abin tace shi. To mun fa yanzu an tace mu nan da ka gani, kowace local government da mutanen ta mutum, maza da mata, Human lidoji gari da gari duk sun zo. Dan ma ana sauri ne, ana sauri ne a sallami al'umma su tafi, amma da ba don haka ba, wallahi tallahi za ka yi mamaki. Amma za mu sake wani taro a nan gaba, za mu firgita mutane mu ba su tsoro. Kuma lallai watakila ko mu yi Jalingo ko mu yi Taraba ko Allah ne kaɗai san inda za mu. Amma fa tafiya yanzu Mai Gamji, Kamilu Mai Gamji ya shirya mana motoci, an shirya motoci, an wanke, an goge, an gyara, mai kaɗai za a zuba musu. Kuma wallahi mu bi hanya, jama'a maza da mata.
Da ana maka take ma da Mai Gamji ka gina al'umma ƙwarai.
Mai Gamji Ubangidana.
Abu ɗaya ne yake sa ake son mutum, abu ɗaya ne yake sa ake gudun mutum, shi ne hali. Idan kana da hali mai kyau, sai ka ga wanda ya jika da kai ma yana binka. Idan kana da hali mara kyau, ko duk garin nan naka ne, yau kan mutane ya waye, sun san naƙi, ko mutane sun san wulaƙanci kuma suna gudunsa. A wannan bawan Allah, Allah ya ba shi halaye da wanda ake iya faɗa da wanda ba za su faɗi ba. Amma dai muhimmi shi ne, duk mutumin da ya riƙe gaskiya, to idan ya ɗauki haƙuri, idan ya yi haƙuri, za ta bautar da shi, ta azabtar da shi, to har za ta zo ta ‘yanta shi ya zama ɗa. Lokacin da ya zama ɗa kuma, duk mutanen da za kai ɓarawo ma sai ya biyo shi, mahaukaci ma sai ya biyo shi, azzalimi ma sai ya biyo shi. Shi kuma abin da zai yi, duk wanda ya zo ba zai kore shi ba, sai ya buɗe azuzuwa. Da ɓarawo ya zo, sai ya masa aji na ɓarayi, sai ya ajiye shi, ajinsa ne. Da mahaukaci ya zo, sai ya buɗe aji na mahaukata ya ajiye shi, ajinsa ne. Idan mai hankali ya zo, akwai aji na masu hankali, sai ya ajiye su. To duka waɗannan za su yi masa rana matuƙar ana tafiya ana rayu. Saboda haka abin da nake kira a gare mu a nan shine, an yi haƙuri an bi wannan bawan Allah ba don komai ko wani abu da yake da shi ko yake ba al'umma ba, saboda tsabar gaskiya. Kuma a kulle yawan duniya tunaninsa da mafarkinsa shine ya ga wanda bai isa ba ya isa, ya ga wanda ba a yi da shi ana yi da shi, ya ga wanda bai kai ba ya kai. To ta yaya za a yi? Wannan gwagwarmaya ce. Dukanmu da mu da shi sai mun yi haƙuri. Lokacin da kai haƙuri ka dawwama Allah al'amuranka, to yana kallon ka. Amma da zarar ka ce kana da wani wayo, sai baka da wayanka ya ga ina za ka. Saboda haka yanzu a zamani muke na siyasa, an yi gwagwarmaya, an sha wahala, an sha wahala, amma duka mutane ga al'umma nan, wannan wakilai ne daga jihohi 19 da Abuja suka yi tattaki, suka keto ta ko'ina suka zo wannan taro, wannan kira da yi. Kuma kira ne ma wanda dudu bai fi sati ɗaya aka shirya wannan abu kamar da wasa ne da al'umma suka zo. Saboda haka ina kira a gare mu da Allah mu ci gaba da haƙuri. Idan muka yi haƙuri, za mu yi nasara. Idan muna so mu gina gida mu zauna mu ji daɗi, to fa kowa sai ya ba da gudunmawa. Wani zai ce ga siminti zan bayar, wani zai ce yashi zan kawo, wani zai ce na iya gini, wani zai ce zan ɗebo ruwa, wani zai ce na iya kwaɓa siminti, wasu su ɗiba, wani burkila ne, duk a haɗu. Duk mu yi haƙuri, kowa ya ba da gudunmawarsa. Lokacin da aka zo aka gina gida ginanne, to za mu zo mu shiga gidanmu mu zauna. Wanda duk ya zo, sai inda muka nuna masa nan zai, ko ban ɗaki muka ce zauna nan zai zauna, nan ba gidansa ba. Saboda haka ina kira da Allah da Annabi, wannan bawan Allah mu ci gaba da haƙuri da shi. Kullum da wannan abu yake kwana yake tashi, yaya zai taimaka wa al'ummarsa? Ya yanke shawara ya kirawo Wakilai ya gaya musu halin da ake ciki don kar su ɗauka ko ya koma wani gefe, har da yake dai an san halayensa, ana yi da shi. Jama'a su ji halin da ake ciki, kuma su ji irin halin da shi yake ciki da yadda yake da al'ummarsa kullum, da su yake kwana, da su yake tashi. Saboda haka ya yanke shawarar zai kira wannan taro ya gaya wa duniyar siyasar Najeriya da duniyar siyasar duniya ma baki ɗaya irin halin da ake ciki da kuma matsiyarmu a siyasa ta yau. Saboda haka duk wannan jawabai za a ji daga gare shi ne. Wa kowa barka da zuwa, da fatan wannan taro da muka haɗu a nan, Allah ya ba mu nasara, wata rana mai haɗuwar da za a ce yau gashi Allah ya kawo wani sila an ɗaga wannan bawan Allah ya samu ya dafa.
Darakta Janaral Kamil Mai Gamji, kaji magoyin gaskiya.
To daga yau ina son ku sani, ita wannan tsintsiyar da ake faɗarta, duk abin da tana ɗaure ne take iya shara, amma daga lokacin da aka hukunce ta aka watsar, wallahi tsinken sakace ya fita. Saboda haka daga yau ku shaida kuma ku sanar da dukkanin jama'ar mu a kowanne mataki. A matsayina na jagoran ku da kuka aminta da shi, kuka yadda kuna yin tsarin nan saboda kyakkyawan manufarmu, to ina mai sanar da ku cewa daga yau kuma daga yanzu mun dakatar da dukkan wani activities ko ayyuka da ya shafi jam'iyyar APC. Kuma ina mai so in tabbatar muku, daga yau mun dakatar da kowace yaɗa manufa ko wayar da kai ko aiki da ya shafi shugaban ƙasa da koma waye a jam'iyyar APC. Ina so kuma in tabbatar muku da cewa a halin yanzu da nake wannan magana da ku, ba mu yanke wa cewa mun shiga kowace irin jam'iyya ba har sai mun ga ina ne ya dace da kyakkyawar makomarku, ina ne ya dace da manufarmu, ina ne za mu samu mutunci da karamci, ina ne ake da manufa ta inganta rayuwar al'ummar Najeriya, birni da ƙauye, aikin yi ya samu, zaman lafiya ya samu, ingantacciyar rayuwa ta samu. Saboda haka ina matuƙar godiya a gare ku da addu'ar Allah ya saka muku da alkhairi. Ina kuma jaddada muku cewa dukkanin wannan soyayya da ƙauna da ake mana, insha Allah ba za mu ƙasa a gwiwa ba har sai mun cimma nasarar da ta sa muka shiga gwagwarmaya, insha Allah. Nasarar mu kuma a dab take tare da mu. Muna jan hankalinku yadda ake ba mu goyon baya, a ci gaba da ba mu goyon baya. Da izinin Allah ba za mu taɓa kai ku inda za ku yi da na sani ba. Duk inda muka ga ya dace har kuka ji mun ce a zo a tafi, to tabbas.
Shan Allah.
Kainuwa.
Daga dai Mai Gamji tun da ka lula.
Ya iso.
Da marar yaƙin ayyukan ku mun daura.
Ya iso.
Naka ne sarki mani, gashi na fara.
Kainuwa.
Wani sako ne gashi yanzu zan tura.
Ya iso.